Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi nasara guda biyu a wasanni a yau. Dan wasa Kylian Mbappe ya taya ɗan wasa Gonzalo Garcia murna, ɗan wasa Valverde akan ɗan wasa Jude Bellingham, ɗan wasa Vini Jr ya buga wasanni guda 150, ɗan wasa Ibrahim Diaz ya jagoranci tawagar ƙasar Morocco, sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Rodrygo, taya murna ga ɗan wasa Gonzalo Garcia da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Abin da ya sa na ce muku ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi nasara guda biyu a yau, biyo bayan nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi na farko akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ɗan wasanta ɗan wasa Ibrahim Diaz ya jagoranci tawagar ƙasar Morocco sun yi nasara a zagaye na 16. A yanzu ɗan wasan ya kai tawagar ƙasar Morocco matakin kwata final a gasar AFCON na nahiyar Afirka kenan. Ɗan wasa Ibrahim Diaz yanzu wasanni guda huɗu kenan a jere a tawagar ƙasar Morocco yana cin ƙwallo. Kowane wasa kusan shi yake cin ƙwallon jagorantar ƙasar Morocco, wanda wannan ƙwallon nashi shi yake kai ƙasar Morocco matakin gaba. So magana ta gaskiya, ɗan wasa Ibrahim Diaz ya cancanci a jinjina masa irin wannan matakin. Sai kuma batu dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, ya taya ɗan wasa wannan Gonzalo Garcia murnan zura ƙwallaye guda uku da ya hat-trick, sannan kuma ya ƙara masa da cewa mu ci gaba da zura ƙwallaye masu yawa, in ji ɗan wasa Kylian Mbappe. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Vini Jr. Dan wasa Vini Jr bai yi farin ciki a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne ba, biyo bayan sauya shi da Xabi Alonso yayi, duba da cewa har yanzu bai samu dama ya ci ƙwallaye ba. Yanzu an ci gaba da irge kenan wasanni guda 17 ba tare da ɗan wasa Vini Jr ya ci ƙwallo ba. A yanzu dai an nufi wasanni guda 18, ɗan wasa Vini Jr bai ci ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwallo ba. So magana ta gaskiya, yadda muka taru muka yi wa ɗan wasa Rodrygo fatan ya fita daga cikin hali da ya shiga, a yanzu dan wasan ya fita kuma yake haskawa, to dan wasa Vini Jr shi ma irin wannan fata ya kamata mu yi masa. Ta ya za a ce an buga wasa da ɗan wasa Gonzalo Garcia da dai sauransu, a ce Gonzalo Garcia ya iya zura ƙwallaye guda uku, amma kuma ɗan wasa Vini Jr wasanni guda 17 kenan ba tare da ya ci ƙwallo ba, kuma wannan wasan ya kamata ce ya samu damar cin ƙwallo? Kun san cewa abun ya fi ƙarfinsa ne. So ya kamata mu ci gaba da yi wa ɗan wasa Vini Jr fatan nasara. Sai kuma batu a dangane ɗan wasa Rodrygo, yanzu wasanni guda biyar na ƙarshe da ya fafata ma Real Madrid, ya ba da goal contribution guda huɗu, ya ci ƙwallaye guda biyu, sannan kuma ya bayar da assist guda biyu. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Valverde, ya ce bai zai taɓa mantawa da irin wannan ranan ba. Wannan ranan ta sa shi farin ciki ƙwarai da gaske, duba da cewa ya fito da 'ya'yansa guda biyu an fita fili da su, sannan kuma wannan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun nuna waɗannan 'yan wasannin farin ciki. Ɗan wasa Jude Bellingham ya fita da ƙaramin ɗan wasa Valverde cikin fili, wato ɗan wasa Beni. Valverde ya yi wa Jude Bellingham godiya ta musamman akan fitowa da wannan ɗansa da yi. Ga sunan dai 'ya'yan Valverde kamar yadda kuke gani guda biyu a nan. Wannan ɗayan babban da kuke gani yana da gasar Champions League, ma'ana